Labari da ɗumi-ɗuminta. 'Yan sanda sun samu nasarar kama wani mutumi ɗauke da AK-47 guda 53 a nan jihar Nasarawa. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Nasarawa ta ce ta kama wani matashi mai suna Abubakar, ɗan shekara 35, ɗauke da bindiga ƙirar AK-47 guda 53 da kuma alshashi miliyan 260 wanda ba a san inda ya nufa da su wannan alshashen ba. Masu sauraro, don yau ne farkon ziyartar mu a wannan gidan TV namu mai suna Naka Ido TV, don Allah za mu so ka danna mana alaman kararrawa, ko kuma mu ce ku danna mana alaman kararrawa kamar haka, duba da cewa mu ci gaba da jin daɗin kawo muku rahotanni masu ingantarwa masu kuma gamsarwa kamar haka. Duba da cewa kamar wannan taron jama'a da kuka gani ga baki ɗaya, a nan ne aka samu nasarar kama wannan ɗan ta'adda mai suna Abubakar, ɗan shekara 33. Wasu daga cikinsu cewa suke a basu shi domin su kashe shi, wasu kuma daga cikinsu suna ce a bar ma hukuma su hukunta shi tunda su ne masu ɗauke da doka a ƙasar Najeriya. Amma a cewar wasu daga ciki, duk da cewa wai hukuma ba wai yau aka saba kama ɗan ta'adda a kasa masa komai ba a sake shi, to duk da cewa dai ba mu san me yasa hakan yake faruwa ba. To masu sauraro, a nan da ku ɗan dakace mu, shi kuma mun sake duba muku sauran rahotannin kamar haka.